Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda kuke aiko da saƙon tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce zan kasance da ku a wannan lokaci. A yau ma muna tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a nan ta Mashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum malam, wanda aka raɗa mishi suna bai yi masa ba sai ya canza, kuma da shi yake amfani, zai iya yin yanka ne ko ba sai ya yi ba?
To, Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahla. Bayan haka, canza suna, matsala ta canza suna ya danganta. Ana canza suna ne saboda dalilai daban-daban. Idan ya zama wato sunanka yana da ma'ana mai muni, ma'ana wadda take bai kamata ce mutum yana da sunansa yana da wannan ma'anar ba, kamar wanda da bai san ma'anar ba, daga baya kuma ko dai ya karatu ko kuma ya musulunta ya gane ma'anar tana da muni, to sai ce a canza masa suna ko kuma shi ya canza suna. Wannan ya halatta, an samu daga cikin sahabbai waɗanda Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ji sunayensu ba daidai ba ne, ma'anar ba ta da kyau. Misali kamar wanda aka samu sunansa, wato ma'anar sunansa tana ba da garwashin wuta. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya canza masa suna daga wannan zafi na garwashin wuta ya maida masa sunansa sanyi. Akwai wanda kuma aka samu ma'anar sunansa wato tana nuna wato yaƙi. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya canza masa daga wannan tashin hankali ya koma kwanciyar hankali. Ala ayyi halin dai, ya halatta mutum ya canza sunansa idan ma'anar sunan tana da illa. Amma idan ma'anar sunan ba ta da illa, to a nan gurin akwai maganganu na malamai a kansa. Mahaifinka ya zaɓi ya sa maka wani suna cikin sunayen da ga al'ada ko a musulunci haka ake sawa, aka sa maka wannan suna. Bayan ka girma ka sami 'yancin kanka kana rayuwa, sai ka ga kawai bari ka canza wannan sunan zuwa wani suna da ka fi sha'awarsa, wanda shi ma wanda kake so ɗin shi ma ya mai kyau ne, wanda mahaifinka ya sa ma shi ma mai kyau ne. To wasu suna ganin za ka iya canzawa ka koma zuwa ga sunan da kake so wanda kake ra'ayi, ba laifi ba ne ba. Wasu kuma suna ganin a'a, kyautatawa mahaifinka ne, ladabi ne a gare shi ka haƙura da sunan da ya sa ma, domin duk mutum da kaga ya sa wa ɗansa suna akwai dalilin da ya sa ya sa masa wannan suna. Ko dai ya sa masa sunan ne don yana sha'awar sunan, yana burge shi, yana jin daɗinsa, ko kuma ya sa masa sunan ne saboda sunan wani cikin mutane, musamman ma dai ko a ce malami ne, shi kuma malaminsa ne, ko kuma wato yana burge shi, yana sha'awar al'amarinsa, ya yarda da tarbiyyarsa, ya yarda da imaninsa, ya yarda da kaza nasa, sai ce bari ya sa masa wannan suna. To saboda haka idan irin wannan ne ya taso, ina ganin bai kamata ba wato ka canza sunanka, matuƙar sunanka yana da kyau wanda mahaifinka ya sa ma. To duk kyan wanda za ka canza, kada ka yi haka, domin yin haka kamar wawuntar da tunanin mahaifinka ne. Amma in akwai wata illa, to babu laifi sai ka canza wannan suna daga wannan wato zuwa ga wannan suna naka wanda yake da illa. To sai maganar yanka rago. Yanka rago ba suna ne yake da alaƙa da yanka rago ba, domin duk mutanen da suka canza suna a zamanin Manzala sallallahu alaihi wasallam, babu ruwaya da ta nuna Manzala ya gaya musu cewa ku je ku yanka rago. Rago da ake yankawa idan an sa suna, ba sunan ake yankawa rago ba, a'a, ana yanka ragon ne saboda wanda aka haifa ɗin ya kwan bakwai, shi sa ake yanka wannan ragon. Idan ya wuce, wani ya iya cewa to me yasa in ya wuce bakwai ake yanka? Ana yankawa ne kawai don a yi ƙaza'i, amma ba don wani abu ba ne ba.
Wasu kuma ai daga baya suna cewa wai dole sai ya mahaifi, wai dole sai ya yi Sai ya yi hakika.
Sai ya yi hakika. Wannan faɗa ce ake, rashin sani ne. Babu inda aka ce idan mutum ya canza sunansa sai ya yanka rago, ba haka ba ne. Suna ba shi da alaƙa da rago.
Shari'a ta sanya yanka rago ne kawai a matsayin wanda aka haifa ya kwana 7 za a yi masa aiki guda biyu a wannan ranar. Wato na farko a yanka masa rago, na biyu a sa masa suna, na uku a yi masa aski. Wannan su ne abubuwa guda uku da ake nema a yi masa a wannan ranar. Saboda haka idan ba a samu an yi ba, to watakila daga baya an samu dama sai a yanka masa rago. In ba a yanka ba, ba shi da wata tawaya a cikin addinin Musulunci. Ko ya yi wadata ba buƙatar sai ya yanke wani rago, idan in ganin damarsa kawai ya ga dama kuma ya yanka wannan sai ya ci nama, babu wani abun nan. To da haka mutum idan ya zo ya musulunta ba a ce a yanka rago. Kamar da zaka ga da yawa a baya an sassamu mutane sukan zo su musulunta. Ba ma a zamanin manzo Allah ba, har a nan ƙasar tamu mutane sukan zo su musulunta gurin malaman gargajiya haka, sai su ce masa to in zaka musulunta fa sai ka yanka rago, matarka sai ka yanka mata, 'ya'yanka nawa? 'Ya'yana 14, kowa sai ka yanka masa rago. Ƙannenka, kana da ƙanne? Ina da ƙanne, a hannuna suke, sai ka yanka musu rago. Kana da yayu? Ina da su, a hannuna suke. Ƴan uwan uwata a hannuna suke. Duk kowa ya musulunta in dai a hannunka yake sai ka yanka min rago. Haka ta samu mutane sun kasa shiga addinin Musulunci, suna sha'awarsa, ba wa'azi aka yi musu zo su shiga ba, su ne abin ya ɗarsu a zuciya suna sha'awa, amma sun zo wani da sunan malinta, jahilci ya jawo ko kuma son zuciya ya jawo ya sa ya kore su daga cikin addinin Musulunci. Wannan ya ba da dama a wasu guraren Kiristoci suka shiga, suka ringa karɓan mutane free of charge. Za ka shiga addinin su babu ko kwabo, maimakon ma a ce ka yanka rago, a'a, su ne ma za su baka wani ɗan abun hasafi ko tufafin da za ka sa, ko su baka abinci, ko su baka kuɗaɗe a hannunka saboda ka shiga addinin su. Mu kuma nan gashi kai ka zo ma ba a kirawo ka ba, amma kuma an daɗa datse ka, an hana ka shiga addinin Musulunci. Saboda haka wannan ko dai jahilci ne ya jawo aka yi haka, ko kuma son zuciya ne ya jawo aka yi haka. Allah ya sauke. Na'am malam.
Assalamu alaikum malam. Ina sallar isha'i a raka'a ƙarshe sai na tuna ban yi sallar magariba ba. Sai na ci gaba, bayan na idar sai na yi magariba. Menene hukuncin hakan?
To hakan da kika yi bayan kin isa kika yi magariba, sallar ki tayi, ba kuma sai kin sake ba. Amma abin da malamai suke bayani dangane da littattafai na mazhabar Malikiya shine idan kana cikin wata sallah sai ka tuna da wata, abin da za ka yi ka ƙarasa wannan, in ka gama sai ka yi wacce ka tuna ɗin, sannan kuma sai ka sake wannan ɗin. To amma tun da kin riga kin yi haka babu wani abu a kai. Abin da ya sa kai haka saboda babu wani dalili da yake nuna wajabcin tilas sai an yi wannan tartibin, wanda ko kana cikin wata sallah za ka yanka dole sai ka samar da tartibi. Amma da kafin ki fara sallah ne kike da salloli guda biyu, akwai magariba kuma sannan ga isha'i ta yi, to da sai ce miki sai kin yi magariba sannan za ki isha'i, kamar yadda hadisi Imam Bukhari da Muslim suka tabbatar. Manzala sallallahu alaihi wasallama a gazwatul a wannan da yayi a Khandaq ya rasa sallah azhar, ya rasa la'asar, ga magariba ta yi, ya zo sai da aka fara azhar aka yi la'asar sannan aka zo aka yi magariba. To wannan shine, amma ba a ruwaito cewa bayan ya fara magariba sai ya tuno kuma azhar da la'asar, ƙarshe ya ƙarasa magaribar ya koma yau azhar da la'asar kuma ya zo ya sake sabuwar azhar da magariba ba. Babu wannan. Malamai dai sun yi ƙoƙari ne su tabbatar da wato samun tartibi. Allah ya mana muwafaka. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Menene hukuncin wanda ya bar addininsa na Musulunci ya koma na Kirista?
To idan mutum ya fita daga addinin Musulunci ya koma wani addini, wannan sunansa ridda. To za a yi ƙoƙari a zauna da shi, matuƙar ana nan tare da shi ana mu'amala da shi, za a same shi a wato ja hankalinsa akan ya dawo addinin Musulunci. Idan Allah ya kaddara ya dawo, to in bai dawo ba hukuncinsa shine kisa ne. Duk mutumin da ya fita daga wani addini ya koma wani, musamman dai addinin Musulunci zuwa wani addini, kayi ridda, to kana hukuncinka wato kashe ka za a yi. Haka yake kuma cikin addinin Kirista. Idan ka fita daga addinin Kirista ka koma addinin wani addini ko Musulunci ko wani addini can, to su ma a gurinsu wannan ridda ce, su ma a gurinsu kuma kisa ne a wajensu. Su ce suka yi ma a hau jirgin ruwa a ɗaura wa mutum dutse a jefa shi a tsakiyar ruwa da dutsen ya ƙasa da shi gaba ɗaya su je can su mutu. Abin da ya sa kila addinai suka zama da irin wannan shine saboda kamar akwai munafurta ko kuma haɗa rigima ko kuma ɗaukar sirrin wani ka kai cikin wani addini. Babu laifi idan mutum ya ga wani addini ya kwanta masa ya je ya shiga yi. To amma dai wannan shine abin da yake faruwa, wanda kuma galiban ma ba ɗabbaƙawa ake ba. Amma dai babu kyau gaskiya mutum ya bar addininsa daga wani Musulunci ya koma wani addini. Allah yana gaya mana inna dina inda Allahil Islam. Addini a gurin Allah sunansa Musulunci kawai, in ba Musulunci babu wani addini. Allah ya mana muwafaqa.
Amin ya Allah.
Na'am.
Assalamu alaikum malam, menene matsayin wanda ya saki matarsa ba da son ransa ba?
To, dukkan mutum da ya saki matarsa ba da san ransa ba ya danganta. Kwanakin baya mun tattauna wannan matsala. Ta yaya ne mutum yake sakin matarsa ba da san ransa ba? Hanya ce guda biyu. Hanya ta farko shine a zo ya zama dai wato an riƙe ka, an shaƙe ka, ko an sama bindiga, ko an sama wani makami, ce in baka sake ta ba sai mun kashe ka. To kuma ka tabbatar hakan za ta faru sai ka sake ta. Wannan sakin bai yi ba, kowa ya tabbatar da haka. Na biyu, ka sake ta ba da san ranka ba shine a baka shawara ko iyayenka su shawarce ka cewa da Allah muna son ka saki wannan kaza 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 kaza, ka sake ta. To sai ka zo kuma ka sake ta, zuciyarka ba daɗi. Wannan baya nuna ba ta saku ba, saki ya saku. Domin shawara aka ba ka sake ta, ba saki ne na dole ba. Wannan shine. Ko kuma na uku ya zama kai ne ka sake ta dan ganin damanka, amma dai baka so ka sake ta ba, haka dai ka sake ta, zuciyarka ba daɗi. To dama ba a saki cikin annashuwa da farin ciki da jin daɗi. Duk inda ka ji saki to ta ɓaci gaskiya. Wannan shine abin da yake faruwa. Na'am.
Assalamu alaikum malam, an zuga ni na saki matata. Sai daga baya na gane shiri ne aka yi min. Malam a yanzu.
Na'am.
Assalamu alaikum malam, a baya an zuga ni na saki matata. Sai daga baya na gane shiri ne aka yi min.
To.
Ƙarin bayani nake so a min, yaya matsayin sakin kuma yaya hukuncin wanda ya zuga ni na saki matar tawa?
To ya danganta. Idan abin da aka yi dama dan sakin aka yi, misali watakila wani ne kuke neman aure da shi, ka kasa shi, kuma aka zo aka tafi aka tafi aka tafi, ka zo kai sakin ya sa kai sakin saboda shi ya aura, aka gano duniya ta yi ittifaƙi, malamai da kuma mutane su yi ittifaƙi, to ba za a zartar da saki ba. Domin yaudarar ka aka yi kai sakin, ba ka yi sakin ba ne a bisa gaskiyar abin da ya bayyana a gare ka. A ka yi saki ne wato bisa abin da ka hanga ko abin da aka gaya maka, kuma daga baya aka tabbatar ba haka ba ne. Amma idan ya zama a'a wani matsala ce daban ba ta da alaƙa da sakin, an gaya ma laifin matarka ne kawai, aka ce matarka tana kaza tana kaza, kawai kai kuma sai ka sake ta, saka sakin ba shi da alaƙa da abin da ya faru, kawai kai ne kai saki dan ganin damar ka, daga baya kuma sai ka gane wannan abin da bata yi ba ko ba haka ba ne, to saki ya riga ya yi. Domin sakin ba shi da alaƙa da wanda ya ziga ka, ba wata nasara da zai samu a cikin sakin. Amma in wanda ya ziga kan akwai wata ribarsa a cikin sakin ta aurarta, to sakin bai yi daidai ba. Misali kamar a ce mutum ne mai ɗan raunin hankali, a zo a yi masa wata dabara, a ce a gaya masa wasu kalmomi, in ya faɗa matarsa ta saku, kawai wani je ya aure ta, to aka haka ga saki bai yi ba. Amma lafiya lau kake, aka ce ma ai matarka tana fita baka nan, to tunda tana fita ma na ma sake ta kaza kaza kaza, to ai kaga wannan labari aka baka na wani abu, kuma ka zo ka saki matarka kai, ba su da alaka, wannan saki yayi yana nan yadda yake. Amma sai aka shirya wata loga, aka haɗa kai da wani, aka sako shi ya shigo gidanka, aka ce an kama shi a matsayin kwarto, matarka ta kawo kwarto, haya haya ruɗu da hayaniya, daga zuwa ba kai bincike ba ka sake ta, kuma dama haka ake so, ko ka sake ta, daga baya kuma aka gane ai wannan mutum ko ɗakin ma bai je ba, sako shi ma aka yi cikin gidan, ga yadda aka yi ga yadda aka yi, dama so ake ka faɗi kalmar saki, kuma an samu kalmar saki, to wannan yaudarar ka aka yi, saki bai yi ba. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga ɗakin muna yaɗa shirye-shirye na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku turo mana saƙon tambayoyinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa.
Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, daga Mustapha ƙasar Libya. Mace ce suka yi aure da wani, kafin su yi auren ya taɓa saduwa da ita, amma har yanzu suna tare, menene hukuncin su? Na gode.
To, cewa an taɓa yin zina da mace kuma kafin aure an zo an ɗaura aure, wannan baya lalata aure. Wannan shine magana dai mafi kyau ƙwarai da gaske. Akwai maganganu da malamai suka yi akan wannan, amma dai wannan ita ce mafi kyau kuma wadda za ta fi daidai da wato fatawar da kuma zaman da za su iya yi a kansa. Wancan abin da suka yi na baya, matuƙar dai ba ciki aka samu ba, haihuwa aka yi da wannan ba, a koma a istighfari, a nemi yafiya wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Kawai abin da zan ɗan ɗora akan wannan shine akwai haɗari wajen kana son mace kai zina da ita. Domin in kana son mace za ka aure ta, in kai zina da ita, to tsakanin kai da ita yanzu babu yadda da kowa, ya nuna ba zai yarda da kowa ba. Bayan ka aure ta, in ka ce mata kana da budurwa, abin da kake nuna mata fa kai mazinaci ne, yanzu ka tafi wajen budurwar zina kake da ita, tunda ita ma sadda tana budurwar ka zina kake da ita. Haka kuma kai kanka kana ɗan shakkata in ta ce ta fita, musamman ta ce ta tafi gu kaza, ka ga ba nan ta je ba, a lokaci kaza yayi bata dawo ba, sai ga kana ta jin tsoro. Me yasa? Saboda dama ka san wannan ba mazinaciya ce fa, za ta iya zuwa ta je ta yawon zinace zinacenta, dan dama kafin ta aure ma tana yi, kaga ka riga ka san halinta. To kada mutane waɗanda ka san za ka auri mace, kin san za ki auri mutum, kuma ya zama an samu wata ƙofa ta ɓarna a tsakanin ke da shi. Wannan buɗe wata ƙofa ce ta fitina da kuma rashin aminta da juna bayan an yi aure, ko mun tsawon shekarun da za a zauna. Kai kana tsoronta, ita tana tsoronka, haka za a yi ta tafiya, saboda ta san kai mai yi ne in ka fita. Kai ma ka san ita ma ta samu guri fa mai yi ce, in da ma ta taɓa yi. To kaga wannan shine abin da ba a so. Amma dai wancan da aka yi, da aka yi na baya, to a nemi istighfari, a yi istighfari ga Allah Subhanahu wataala, a nemi gafara Allah, Allah ya yafe, kada a waiwaya ta kansa. Na'am.
Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, mutum ne bai iya haɗa baƙin Alkur'ani ba, kuma ya koya ya koya ya ƙi zama. Shin zai iya kai wanda yake karantawa lada?
To ai ya danganta. Magana shi baƙi yake koya yanzu, kaga wanda yake karantawa kuma ai kaga shi karantawa yake yi. Maganar ya koya ya koya ya kasa, ba a yin haka. Ba wani mutum da yake koyan wani abu a ce ya kasa, sai dai kawai a canza tsarin koyarwa da hanyar koyarwa da mai koyarwar. A koya masa daga farko farko kuma a koya masa kaɗan kaɗan. A samu wanda ya iya koyarwa ya koya mana farko dai a koya masa farkon farawa. Na biyu kuma a koya masa kaɗan, sannan a samu mai koyarwa kuma mai hikima. To insha Allahu zai iya shi ma. Amma aka samu wanda wataƙila baya da hikima sosai kuma za a koya masa inna rududu, to gaskiya ba zai iya yi ba. Wannan shine abin da yake faruwa.
Kuma sannan karatun Ƙur'ani yana da sauƙi. Me sauƙinsa? Ba dole sai ka je ka koyi baƙi ba. Kana iya zuwa a yi maka talƙini, a ringa faɗa kana faɗa, a ringa faɗa kana faɗa. Idan aka yi maka kana faɗa yana faɗa har tsawon lokacin da za ka kai ka san baƙi a hankali, sai kuma ka zo ka ya zama kana baƙaƙen da shauransu. Amma ba zama za ka yi sai ka koyi baƙi sannan za ka yi karatun Ƙur'ani ba. Tunda dai ka makara a kansa, ka je kawai rinƙa laƙana ma da baki kana yi. Insha Allahu in ka ana laƙana ma kana yi, daidai kake da wanda yake karantawa daidai wa daida. Maka ne, Allah ya mana muwafaƙa.
Amin ya Allah.
Na'am.
Assalamu alaikum malam. Ina aiki ne a garin Legas. Daga gida sai aka kira ni aka ce min matata tana aikata abin da bai dace ba. Sai na ɗauki zafi, sai na kira mamanta nake shaida mata abubuwan da 'yarta take yi. Ya fara isata. Sai a gidan nasu aka fara hayaniya. Sai yayanta ya kira ni ya ce an ce na saki matata gaba ɗaya. Ni kuma sai na ce masa na sake ta. Da na je na tambayi malamai sai suka ce min i ta saku saki uku. Ni kuma malam ba haka nake nufi ba. Yaya matsayin sakin?
To ya danganta, ai a can baya ba mu sani ba akwai wani sakin ko babu wani sakin. In babu wani sakin a can ya ce ma ka sake ta gaba ɗaya, sai ka ce eh haka nake, na sake ta gaba ɗaya. To me gaba ɗaya? Gaba ɗaya kawai yana da babbar ma'anar gaba ɗaya shine saki uku, ko kuma gaba ɗaya kana nufin ka sake ta. Dama ai ba a saki rabi. Tunda aka ce na sake ta gaba ɗaya, to me kake nufi? Kai za a kira kai bayani. To yanzu tunda an sarƙafe kalmar ta na sake ta gaba ɗaya, an kasa gane me take nufi. Gaba ɗaya uku ko kuma a'a gaba ɗaya ta bar gidana. In ka ce gaba ɗaya ta bar gidana, shikenan aka haɗa baki akan wannan, sai a dawo ma da matarka saki ɗaya ne. Wannan shine abin da za a yi. Idan kuma an rinjayar da ka sake ta saki uku ne, gaba ɗaya tana nufin uku, to shikenan uku ne, ya danganta da me kuka rinjayar. Amma dai magana ka ita ce za abin da za a ɗauka a yi amfani da ita. Mutum idan aka sami irin wannan matsalar ta saki, kalmar ta ɗan shiga lungu, to shi wanda ya sake shi ake tambaya me kake nufi. In ya ce ni ina nufin na saki matata saki ɗaya ne, haka nake nufi har ga Allah, to kar wani ya mata tawili, kar wani ya murɗa mar magana, kar wani ya ce to ai to ai to ai, babu wani to ai. Kawai shikenan, alhamdulillah, Allah ya kiyaye, ci gaba da zama. Allah ya sanya alkhairi. Na'am.
Amin ya Allah. To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana tare da Malam Hamza bin Ishaq bin Murtala, Imamin masallacin Juma'a nan ta Mashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, ne Khadija Ahmad Tare nake cewa Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji.